Nan zaɓuɓɓuka masu zuwa, Allah zaɓa mana na alkhairi. Abinda dai zan gaya ma mutum, ‘yan uwa, abinda mutum ya furta da harshen shi na alkhairi ana rubuta shi, abinda ya furta na sharri ana rubuta shi. Yawa, saboda abubuwa sun yawa a social media. Wani sai ya kawo hoton Atiku ya zage shi, ya ci masa mutunci. Wani ya ɗauko na Tinubu ya zage shi, ya ci masa mutunci. To ba ruwan Allah da kai wane ne kake so abin nan, wanda ka ci wa mutunci don kanka. Mutum yana tara wa kanshi laifi. Siyasa ba hauka ba ne da zai halatta cin mutuncin musulmi. Siyasa ba hauka ba ne da zai halatta zubar da jinin musulmi. Siyasa ba hauka ba ne da zai halatta halakar da dukiyar musulmi. Kullum mu ba ma iya faɗan alheri. Kullum bakinmu baya iya faɗan alheri, sai dai sharri da jafa'i da fitina da musiba da kaza. In an zaɓi wannan, to billahi lazi sai an ga bala'i, sai an ga jafa'i, yan arewa sai sun ga kaza ninkin ba ninki. In an zaɓi wane Mr. B, sai an ga bala'i da kaza da kaza. Kullum babu fatan alheri. Kullum ba a sa tsammani ga Allah. Kullum ba a sa tsammani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a iya cewa to Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi. In ma akwai sharri a tare da Allah ya canja sharri, Allah mai da shi alkhairi. In sha Allahu ƙasanmu za ta ɗore, in sha Allah za mu samu zaman lafiya, in sha Allahu abinda muke tsoro zai kawu. Allah Maɗaukakin sarki da ya fito da su, Allah Ubangiji ya yi amfani da su wajen zaman lafiya. Mu ba za mu iya faɗan haka ba. Sai a fito da wannan, a jero maka waɗansu ƙaƙale-ƙaƙale na sharri da jafa'i, wannan ma a fito da wancan. To su ɗin ne yanzu suka fito, su ɗin ne suka fito. Saboda haka don girman zatin Allah, mutum mai dabara, mai dabara wa lahiransa, wallahi tallahi ya kare harcensa. Duk musulmin da kai wa ƙazafi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bi masa haƙƙinsa. Ko kafiri ka cuce shi, ka masa ta'addanci bigairi haƙƙin, wallahi haƙƙi ne da Allah baya shiga tsakani. Mu daina gani muna salloli, muna nafilfilu, muna ɗan abin nan, za su tafi wajensu. Wanda kake kin kake masa ƙazafi shine zai tsaya kwashi ladankan. Hidima da kake, ibadan da kake yi, shi kake tarawa baka sani ba. Mu yi hattara, mu koyi faɗan alkhairi. Wa qulu nasi husnan, a faɗi magana mai kyau. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mutum ya faɗi abu mai kyau kawai. Kullum mu riƙa kyautata zato ga Allah. Allah nan mai canja mutum ne, mai canja abin da ke zukata ne. Kada mu yadda irin mugun ƙabilanci ɗin nan, mugun ɓangaranci, mugun kaza ya shiga tsakaninmu. Yawwa, kawai in baka son wani, in zaɓe ya zo, ka zira ga wanda nake so, shi kenan. Ba mai tambayan ka gobe kiyama me yasa ba ka zaɓi wannan ba, ba mai tambaka. Amma ka ce masa kaza kaza, za a tambaye ka. Wallahi tallahi za a zambaye ka. Mutane suna kuskure, ayyukan mutane na tafiya, za a ji mamaki fa gobe kiyama sakamakon harce da girbe-girbensa. To, mu yi wa ƙasanmu fatan alheri, mu yi wa ƙasanmu fatan alheri. Wani abu mai kyau in aka gan shi a ƙasan waje ya ce, to kalli wannan ƙasa kaza, kalli wannan banzan ƙasan. Kullum haka za ka ji, banzan ƙasan, banzan ƙasan, banzan ƙasa. Kullum maganan mu kenan. Wannan dai saƙo ne, da fatan Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi.